بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu a wannan tasha ta TV TV. Barkan ku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Muna bayani akan wannan wata na Ramadana mai albarka. Daga cikin falalar Ramadan, idan ka azumci wata Ramadana na wannan shekara kuma ka azumci na wata shekara, zai kasance kafara zunubi a gare ka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin bayaninsa, salawatul hamsa ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa salawatul hamsa wal juma'a ila juma'atu wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna ijtanabar kaba'ira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salloli guda biyar da kuma juma'a zuwa juma'a da Ramadan zuwa Ramadan yana kasancewa kafara a tsakaninsu. Ma'ana in ka azumci wata Ramadana na wannan shekara, wata shekara Allah ya nuna mana ka azumce shi, insha Allah zai kasance kafara a tsakanin shekaru biyu idan ka guji kaba'irori, ma'ana manyan zunubai. Kenan ita ma sallah hamsu salawatin duka suna kasancewa kafara ce a tsakaninsu idan ka guji manyan kaba'irori da kuma juma'a. Kenan yana da kyau mu ɗauki wannan wata da matuƙar muhimmanci kuma mu ɗaura ɗamara domin samun wannan garaɓasa a cikin wannan wata mai albarka. Fata na Allah ya sa mu ƙare wannan azumi lafiya kuma ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon da sauran mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abin arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.